Sai wanda yake halakakke. Da haka wannan shine addini, kuma shine da'awa ta gaskiya, cewa ku zo ga littafin Allah, ku zo ga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama. Hatta abin da ake magana cewa al'umma su haɗa kai abu ne mai kyau, amma haɗin kan ana yi ne akan Alƙur'ani da sunna. Duk wani haɗin kai da za a yi akan wani abu koma bayan wannan ba zai zama haɗin kan gaskiya ba, ko ba shine Allah yake kira zuwa gare shi ba. Allah yana kira ne, yayi umarni da i'tisam, sai ce bi hablillah, wa atasimu bi hablillahi jami'an. Da haka abin da wasu ke zato da cewa wai haɗin kai shine a daina wa'azi akan bid'a, a daina wa'azi akan shirka, a daina wa'azi akan hanyoyi na batattun mutane, wai dan a haɗa kai, to wannan mummunan fahimta ce da mummunan kuskure. Ku duba siyakin Alqur'ani, ku duba siyakin Alqur'ani a inda Allah ya magana a haɗa kan. In ka bi ayar sai ka ga cikin ayar da ayoyin gabanta duk sun sake maimaita maganar karantarwa da wa'azi. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. Can gaba bayan Allah ya magana alkiyama yau mata biyar da wujuh, sai ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas, sai ce me? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Ashe haɗin kan da Allah yake magana ba yana nufin a daina wa'azi akan bata ba, ba yana nufin a daina wa'azi akan bid'a ba. Babu yadda za a yi mai bid'a yana ci gaba da bid'arsa, mai banna yana ci gaba da bannarsa, a ce dan a haɗa kai kada a yi maganar bid'a shi, a ce wai dan a haɗa kai kada a yi maganar bannarsa. To wannan ba shi Allah yake nufi ba. Abinda Allah yake nufi, kai da kake ba daidai ba, dawo abinda Allah yake so. Wancan da yake kan banna, dawo kan abinda Allah yake so. Duk mu haɗu mu tsaya alal kitabi was sunna, akan Alqur'ani da sunna, dan wannan shine addini. Amma kuma bayan wannan ba addini bane. Amma in zan yi shiru akan bannarka, har da wata ka'ida da wasu ke kawowa cewa na ta'awan fi ma'ana alai, mu haɗu akan abin da ya haɗa mu, amma junanmu mai juna uzuri kan abin da ya raba mu, wannan ba addini bane. Addini ana yin ta'awun ne akan gaskiya. Idan ka zo da abu na gaskiya, to mu haɗu mai wannan gaskiya. Allah ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa, da haka akan shi ake haɗuwa. Amma idan ina abu ba daidai ba, to addini ne ka gyara mu. In kana yi ba daidai ba, addini ne in gyara maka. Su dan haka shi addinin Musulunci ba maganar cewa ka rage naka ko ka rike naka, ni in rike nawa, amma ka zo mu tafi. Da haka ka zo kana sallah, kana tafiya, kana addini. In ka ce Sayyidina Abubakar, ka ce radiyallahu anhu. In ka ce Umar, ka ce radiyallahu anhu. In ka ce Usman, ka ce radiyallahu anhu. Wani ya ce Sayyidina Abubakar, ya ce la'anahullah. Wani ya ce Umar, ya ce la'anahullah. Ya ce Usman, ya ce la'anahullah. Kuma a ce wai ku zo ku tafi tare, kar ka ana shi wannan bannar da yake yi, shi kuma ya shiru a kanka. Wannan ba gaskiya bane, ba addini bane. In addini za mu yi, dole sai mun da kan Alqur'ani da sunna. Kai da kake da fahimta kan sahabbai ɗin nan, kana da magana cewa ba adalai bane, ba mu'minai bane, ba musulmai bane ma, kuna kafirta su, kana menene? Zo mu koma Alqur'ani mu ga ya Allah ya yi sahabbai, me Allah ya faɗa a kansu. Karanta Alqur'ani kaga inda Allah yake, duk wata aya da Allah ya bi mu'minai, in dai yabo ne da Allah ya wa mu'minai, to ajin farko na cikin wannan ayar su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan in dai ana maganar imani, to su Allah ya shaida da imaninsu. A wasu wurare ma a Alqur'ani akwai ayoyin da yadda kai da tafsiri, yadda kai da kiyayya, baka isa ka ce ba sahabbai ake nufi a gurin ba, kuma kai ma ba za ma ka shiga cikin gurin ba. Da Allah ya ce wa idza gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital. Su waye al mu'minina a cikin wannan aya? Sahabban manzon Allah, domin su ne manzon Allah yake aikin da Allah yake ambato a gurin. Kaga anan ba yadda za a yi kalmar imani anan ka cire ta akan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. In wani gurin ka shiga, to wani gurin baka shiga ba, su kadai. Da Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina, Allah ya yarda da mu'minai. Ila wani ce ai ina ciki, kana ciki, sai Allah ce iz yubayi'unaka tahta shajara, yayin da suke maka mubaya a ƙarƙashin bishiya. Su waye suka yi wannan? Sahabban manzon Allah. Sai Allah ce fa'alima ma fi qulubihim, ya san abin da ke cikin zukatansu. Dama Allah alimun bi zati sudur ne. Da haka Allah ya ce ya san abin da ke zukatansu, shi yasa ya musu shaida da imani. Kuma Allah baya yarda da bawan da zai mutu akan kafirci. Duk bawan da Allah ya ce ya yarda da shi, To ba zai taba mutuwa akan kafirci ba. Dan me? Saboda yarda Allah sifa ce qadima, sifa ce da take ta Allah azaliya. La yarda Allah an abdin illa idza alima annahu sayuwafihi ala al-iman. Allah baya yarda da bawa sai bawan da ya san cewa zai mutu akan imani. Ni ya daga ba mu gane cewa ba mutumin kirki ba ne, amma Allah ba zai yi a ce Allah ya yarda da bayi yau ba, kuma daga ba a ce Allah ya gane ba mutanen kirki ba ne, ya la'ance su. A'a, tunda Allah ya tabbatar ya yarda da su, to ba wani wanda zai zo kuma ya ce bai yarda da su ba. To sai mu bi irin waɗannan ayoyi, mu ba hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. To sai kai da kake ganin fasikai ne da mai, sai gane ba daidai ba ne, sai ka bari. To shikenan, sai mu tafi tare. Ko kuma wanda zai zo ya kushe hadisan manzon Allah, ya ce hadisai maganganun katta ne, ai katta ne, wato kato ne ya zo na ya rubuta magana, ba manzo Allah ne ba da wadaka, shi ba ruwan shi da hadisi, shi ba ruwansa da wasu Bukhari ko Muslim ko Abu Dawud ko littafin hadisi. Kuma ka ce wai wannan kuma ya zo ku tafi tare, to ta yaya za ku bauta wa Allah da wannan? Da shi mu Alqur'ani yana cewa mai manzo Allah da'a, mai manzon Allah biyayya. Ina maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? In ka ce maganganun sa duka Alqur'ani, to ai manzon Allah mutum ne da nassin Alqur'ani. To tunda ko mutum ne yayi aure, to ina magana da yi da matan shi da su? Sannan manzo Allah yana aiki, ba wai ba baya motsa ba, manzo Allah yana tafiya, yana zama, yana magana. To ina waɗannan ayyukan? Fito mana da su. Su ne abin da malamai suke kira sunna, su ne abin da malamai suke kira sunna. To sai ka ce kurin mai shiru, wancan ya ce ba hadisi, wannan ya kafirta sabon manzo Allah, wannan ya ce Alqur'ani bai cika ba, wannan ya ce a'a, ga wani mutum ma daidai maganganunsa daidai suke da na Annabi, bal ma wani ya fifita shehunsa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ka ce wai duk a daina wa'azi akai, a zo a runguma a tafi tare. Wannan ba gaskiya ba ne. Gaskiya alal kitabi was sunna, tsayawa akan Alqur'ani da sunna, kuma ita ce rayuwar da manzon Allah yi ya karantar da sahabbai akai. Har ma hadisin da malam ya ambata mana na Irbad ibn Sariya da manzon Allah yi da suka ce, to yi mana wasiya ya Rasulullah, sai ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Yace addu alaiha bin nawajid, ku cije su da taramanku ta yadda in an ja ba zai fita ba, sai dai a balla hakorin. Ma'ana a riƙe ƙwarai, saboda mai manzo Allah mana wasiya da sunna, saboda ita ce kariyar, ita ce kariyar Alqur'ani. Kowa zai dawo yana ka Alqur'ani, amma me zai gaskata mana fahimtar ka da bin ka ga Alqur'ani na daidai ne? Shine muga kana fahimtar shi yadda manzo Allah ya koyar, muga kana fahimtar shi yadda waɗannan magabata suka tafi akai, sai ya zama mana tabbatacce. Abdullahi dan Mas'ud ya ce man kana minkum mustannan falyastanni biman qad mat. Duk wanda zai koyi, to ya koyi da wanda ya mutu. Da wani ce ai ni ma shehu na ya mutu, ai sai ce ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ce sahabban manzon Allah kanu abarra hadhihi al-umma wa a'maqaha ilman wa aqallaha takallufan. Yace sun fi kowa ilimi, babu takallufi cikin, babu ma'ana murdawa da ƙarfi a addini bisa jahilci ko iya yi. Yace mutane ne masu kyakkyawan zuciya da bin addini. Da haka ya ce duk wanda zai koyi, koyi da irin waɗannan. To da haka addini Alqur'ani da sunna bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu, ka dora mu akan tabarki madaidaici. Duk wani tabarki na bata, Allah madaukakin sarki ka kare mu daga gare shi. Allah ka shirye da al'ummar mu gaba ɗaya. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah saka maka da alheri. An ga wani usulub a wurin wayannan manya-manyan maluma.